Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Kamar mai jin bacci ya ce, "Sallama, me ke tafe da kai?" Sai da ya rusuna ya ce, "Yarimar Jarmai, sawun giwa takanar raƙumi. Husaini ne na gani cikin wani hali, yana son ganin ka ido rufe. Ka ce masa ya shigo." Kafin Sallama ya miƙe, Yarima ya yaye bargon da ke jikinsa. Masha Allah, Yarima Tahir Umar Sanda Jarmai, shi ba sarki ba, amma ya fi sarki izza. Wankan tarwaɗa, dogo ne mai ƙirar gwarazan maza. Yana da faffaɗar kafaɗa, yana da tsayi kamar bishiyar kwakwa, yana da kuzari mai cike da ƙasaita, yana da manyan idanuwa masu rikita mai kallo. Yarima Jarmai yana da kyawu, kyawu ba irin na mazan ƙagaggun labarai ba, babu alamar muni sam ko tawaya tattare da shi, domin da yawa mazan da ke da kyawu idan suka ga Yarima Jarmai idanuwansu tsugunnawa suke. Hakan yasa yake da masoya ta masarautu daban-daban. Domin shi ne ma ake wa kirari da Yarima Jarmai mai kyan duk duniya. Jarmai baiwarsa bata ƙare a kyau ba, yana da ilimi, hankali, nutsuwa, sanin ya kamata. Bugu da ƙari, mai martaba na ƙaunarsa kamar ransa, wanda da yawa na ɗaukar soyayyar da mai martaba ke masa ba don komai ba ne, sai dan yana ɗaɗaya tilo namiji. Husainu kuwa haka ya zo ya samu Jarmai, idanuwan nan kwance saman lallausar fatar da ke ɗauke da ƙwayoyin halittar idanuwansa. Cikin ladabi ya mika gaisuwa ga Jarmai, bai dami ya amsa ba, ya ci gaba da cewa, "Allah ya taimaki Jarmai, kai ne kaɗai zaka iya ceto wannan masarauta da talakawan da ke zagaye da ita, domin yau in baka yi wani abu ba komai gab yake da lalacewa, domin Allah shine shaidata. Na ji wani bako ya haɗa kai da jakadiya a karin kumallon safiyar yau za a saka masa guba." Shiru ne ya ratsa, duk da cewa duk maganar da Husaini ke yi idan Jarmai a rufe suke. Ya ja dogon lokaci zuciyarsa na maimaita masa kalaman Husaini dalla-dalla, sannan a hankali ya sauke numfashi yana mai kin amanna da abubuwan da Husaini ya zo da shi, domin sau da yawa sarki kan ce masa jakadiya amintacciyarsa ce da yake baiwa matsayi irin na uwa. Yana son ta so mai yawa, kuma yana jin daɗi idan aka girmama ta. Ta yaya za a haɗa baki da ita a bawa sarki guba? Lallai zancen Husaini ya zo da gardama. Haka yake ta zancen zuci, kana a zahiri, sannan a hankali ya sa tattausan hannunsa ya shafi kwantaccen sajen da ke zagaye da fuskarsa. Ya ce, "Husaini, shi wannan da kake batu ko ya zo mana da bidi'a, wane ne shi? Dan masarautar mu ne ko daga abokan gaba? Shin yana takama da wani abu ne wanda har jakadiya ta miƙa wuya da sauri haka?" Sai da Husaini ya rintse ido ya ce, "Allah ya ƙara wa Yarima lafiya da kumari, ban san ko wane ne ba," domin ya lullaɓe kansa da bakin kyalle. Sai da ya shiru ya ce, "Idan na bincika na ji ƙarya ne, ka jira hukunci na a kanka." Tallu kuwa tunda magajin sarki ya fito ta durƙushe a ƙasa ta kwashi gaisuwa. Bayan ya amsa, ta labarta masa halin da ta ga Husaini. Wani irin gumi ne ya tsatsafo masa, idansa suka kada, da ƙyar ya samu ya buɗe baki da cewa, "Ina kika ga Husaini ya bi?" Sai da ta haɗiye yawu ta ce, "Ya bi sashen Yarima Jarmai." "Yarima Jarmai kika ce, Tallu?" "Eh, a radon Allah nan na ga ya bi." Fu ya wuce ko gani baya yi. Ta bi bayansa da kallo, gabanta na faɗuwa. Zuciyarta na ambaton Husaini ya tari gobara da gabansa. Kankan magajin sarki yayi da Husaini wanda ke ta ƙoƙarin saita kansa. Sai da ya duba babu kowa sai shi da bawa Musa, ya jawo bayan wuyan Husaini cikin zafin nama, aka yi da shi gidan dawakin bayi. Yana zuwa ya wurga shi ciki, ya yi durƙuso cikin kakkausan murya ya ce, "Yau ka ba da labarin da zai zama ajalinka." Baki ya buɗe zai yi magana, amma zafin marin da ke saukar masa suka ƙi bashi damar kare kansa. Sai da ya ga ya jigata sannan ya kira bayi ya ce su fita da Husaini cikin hanyar sirri, yanzu zai shirya ma kansa rangadi na gaggawa. Haka kuwa aka yi. Bayan sun isa bakin kogi aka yi masa bulala 100, daga ƙarshe aka tsire shi. Jarmai kuma ci gaba yayi da zamansa yana tufka da warwara akan batun Husaini. Ya da zaune sannan zuciyarsa ta ce, "Jarmai, kai abin da ya dace, domin mutumin duniya kudan doki ne." Zumbur ya miƙe cikin ƙasaita mai tafa da muskilanci, ya zura kafafunsa cikin takalmi. Dama sanya yake cikin suturar safara mai ɗaukar ido. A hankali ya fara sarrafa kafafunsa. Dogarin da ke buɗe masa ƙofa ya ce, "Lafiya dama, lafiya hauni Yarima Jarmai." Yana ƙoƙarin buɗe ƙofa, ai kuwa dogarai suka miƙe ana tarafka gaisuwa. Haka ya fito ana biye da shi, duk inda suka gifta sai ka ji ana faɗuwa ana kwasar gaisuwa. Shi dai gogon ko kallo ba su ishe shi ba. Haka suke tafe ana nusar da Yarima, da an ga abin da zai cutar masa sai ka ji an ce, "Hattara salamun Yarima."
Suna isa bakin ƙofa ya tarar Jakadiya na zaune. A hankali ya gaida ta, ta amsa a rikice baya da ta saba amsawa ba. Shiru yayi kamar mai nazarin wani abu game da ita. Sannan ya ce, "Ko zan iya ganin mai martaba?" Ta ce, "Mai martaba na wanka, sawun giwa. Kuma idan ya gama kumallo zai yi." Gabansa ne ya ji ya faɗi. Ya ɗan dube ta ya ce, "To Jakadiya, a yi min arziki na karya tare da shi mana." Ɗagowa ta yi da zummar ce masa a'a, amma tana saka idanuwanta cikin nasa ta yi sauran tsugunnar da su. Gaban tana faɗuwa ta ce, "Shiga abinka, sawun giwa." Jarmai na shiga turakar sarki ya hau wage-wagen jerin abinci kamar ya bar su, amma ya ji zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Yana wannan, mai martaba ya fito sanye cikin doguwar riga fara. Farfararsa duka ta yi sharkaf da ruwa. Cikin ladabi mai tafa da soyayya ya durƙusa ya kwashi gaisuwa. Mai martaba na murmushi ya ce, "Jarmai, an tashi lafiya?" "Lafiya kalau, ranka ya daɗe." Bayan mai martaba ya zauna akan dardumar da aka tanadar don cin abincinsa, ya ɗaura hannunsa kan wani ɗan tinti mai zanen masarautar Zindar. Kan Yarima na sinna a ƙasa. Mai martaba ya ce, "Kira Jakadiya ta ba mu abinci." Sai da ya ƙara dukar da kansa ƙasa sannan ya ce, "Allah ya ja zamaninka, shin za a dakatar da Jakadiya cin abincin nan har sai na ƙara zantawa da kai?" Wani kallo mai martaba ya aiko wa Yarima gami da kafe shi da maramaran idanuwansa. A ransa yana mai mamakin wace irin magana ce wannan da ba a so amintacciyar fada ta ji. Jin shirin ya yi yawa, Jarmai ya ɗago kansa cikin sauri ya tsugunnar da shi. Ganin idon mai martaba a cikin nasa, dan shi har ya fara zaton bai ji abin da ya faɗa ba. Tsayin lokaci ba a ce da Jarmai komai ba. Ya sake risinawa ya ce, "Allah ya ɗaukake ka. Shin an bani dama na faɗi dalili na?" Sai da wasu daƙiƙu suka ƙara wucewa sannan sarki ya ce, "Zancen Yarima ya zo mana a baibai. Shin wani batu ne haka da har ba a so Jakadiya uwar fada ta sani?" Yarima Jarmai bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya labarta wa mahaifinsa dukkan abin da Husaini ya labarta masa. Cikin wata murya mai tafa da rashin yadda ya ce, "Gaskiya zancen nan da kuskure, Jarmai. Ba na jin Jakadiya za ta iya munafuntar mu, ba na jin za ta ci amanar yadda da amincin da ke tsakanina da ita. Don haka ka san irin maganar da kake zuwar min da ita. Mu ba ƙananan mutane ba ne, mu masu mulki ne da abokan adawa ke son ganin wallanmu. Don haka karan ƙara ji." Sai da Yarima ya murmusa ya ce, "Ranka ya daɗe, abin da kuka hango ku manya, mu yara ba ma hangowa ko mun hautsa ne. Amma wannan batu da na zo da shi yana buƙatar nazari, domin shi ɗan adam ƙudan duniya ne." "To mun ji, Yarima, amma kafin mu yi amanna da wannan batu nasa, dole muna buƙatar ganin bawa Husaini, domin muna sane gaggawa na tare da na sani." "Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe, zan je na ba da umarnin a zo da Husaini." Ya ce to. Da haka ya bar mai martaba ya fito. Jakadiya na kishingiɗe kamar mai bacci, amma zahiri ba bacci take yi ba. Bayan Yarima ya fito, ba ɓata lokaci ya ba da umarnin a je rukunin bayi a kira masa Husaini. Halar shigewarsa ta yi daidai da dawowar magajin sarki, sarkin fada da majasiddi ta ƙofar kudu, kuma bayan da suka yi rakiya ne ke shigowa ɗaya bayan ɗaya ta amintacciyar hanya. Kuma yarinyar da suka tsinta a bakin kogi ce suke kacaniyar shiga da ita. Sun kuma yi nasara 100% babu wanda ya gansu. Bayan sun ajiye ta, magajin sarki ya bi ta da ido. Duk da bata da wasu kaya da za su nuna ita ɗin daga gidan sarauta take, amma me ya kawo ta bakin kogin masarautar Zindar? Lallai da wata a ƙasa. Yana wannan tufkar sai ga wani bawansa ya zube a gabansa yana mai faɗar, "Lallai ranka ya daɗe, ka kasance cikin shiri. Na ga bayi har da dogarai na neman Husaini ido rufe." Murmusawa ya yi sannan ya ce, "Je ka kula min da abin da ke tafiya a babban gida." Bayan an duba lungu da saƙo ba a ga Husaini ba, Jarmai ya ba da umarnin gaggawa na rufe dukkan wata ƙofa ta gidan kuma a buga tambarin yaƙi. Jarmai ya yi hakan ne saboda Husaini bai shaida masa kowane ne ke neman kashe mahaifin nasa ba. Haka kuwa aka yi. Kankace kobo kowa ya yi shiru. Mai tafa da mamakin me yasa aka buga tambarin yaƙi alhali abokan gaba duk sun ba da kai. A can babban gida ma zancen ya zo a bazata, don kowa ciki ya ɗori ruwa, musamman mahaifiyar Jarmai, Gimbiya Kaltum, wadda ita abin faɗa komai ƙanƙantarsa ta da mata hankali yake yi. Shi ma sarki da Jakadiya ba a bar sa a baya ba gurin tunanin ina aka samu abokan gaba da sanyin safiya yana shirin karya kumallo. Yayin da magajin sarki har da tsalle domin ya gane akalar maganar. Ana cikin wannan yanayi yarinyar ta farfado, wani irin kukan azaba ta yi kamar za ta shiɗe. Cikin wata murya mai kaɗa hantar maza magajin sarki ya ce, "Ke, yi mana shiru." Ai shiru kake ji, jikin yarinyar ya ɗauki rawa domin ta gama amanna Bukar zai cika alƙawarinsa a kanta. Gashi ba ta ganin komai ballantana ta tsere. Tana sauraron sakamako sai je ta yi an ce, "Wace ce ke?" Ƙara buɗe ido ta yi gaba ɗaya domin ta kasa can komai wannan muryar, amma kash, babu komai sai duhu.
Tana saka abin da ya hana ta ganin duniyar da take, sai ji ta yi an sake magana cikin kakkausar murya. "Wace ce ke?" Sai da ta ci jileɓe cikin jigatacciyar murya ta ce, "Zubaina." Tamkar saukar mashin mutuwa haka sunan ya daki dodon kunnensa, domin wannan sunan ba makawa irin na Gimbiya Zubaina ne, babbar 'yar Sarki Umar Sanda. Kuma shi duk abin da ya raɓi Sarki Umar Sanda baya son sa. Cikin gaggawa fuskar ta ke rikidewa a ƙwayoyin idanuwanta tana masa kalar Gimbiya Zubaina. Sosai ya dunkula hannu da niyyar falla mata mari, dogarinsa ya riƙe hannun yana masa magana. "Ranka ya daɗe, ka yi amfani da yarinyar nan wurin birkice tunanin wannan masarauta, domin ka san halin Yarima Jarmai da ƙwaƙwalwa, yana iya bibiyar al'amarin nan har sai gaskiya ta yi halinta." Dogon numfashi ya sauke yana mai gasgata dogarin nasa. Ba tare da bata lokaci ba ya yi shirin yaƙi, yasa aka kira masa amintattun bayan suka kama jawo Zubaina tamkar karya, yayin da ita kuma ta koyina komai ya rufe mata ɗib. Aƙalla tafiyar mintuna 5 aka yi da ita kafin suka isa babban gida. Yadda magajin sarki ke jijjiga za ka rantse da Allah daga filin yaƙi ya fito. Tun kafin ya ƙaraso gaban sarki da Jarmai ya yo wurge da Zubaina, ta faɗi ƙasa warwas, bakin tana zubar da jini. Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai masarautar nan akwai bala'i. Wannan yarinyar ba ita kaɗai ba ce, tana tare da maza guda biyu. Na yi iya ƙoƙari na amma sun ɓace wa ganina." Shiru kake ji, idan kowa suka dawo kan Zubaina, kafin daga bisani Jarmai ya tako gaban Zubaina, ya ɗora ƙafarsa a ƙoƙon kanta ya ce, "Wace ce ke?" Ƙoƙarin buɗe idon ta yi a karo na barkatai, amma ta kasa shaida komai sai a zababben duhu. Zuciyarta na kuka ta ce, "Me ke faruwa da ke, Zubaina?" Kafin ta bata amsa, Jarmai ya murza kafarsa ya ce, "Na ce wace ce ke?" Cikin wani yanayi mai wuyar bada labari ta ce, "Ban san ko wace ce ni ba, amma ku su wane ne? Menene ya kawo ni gurin ku? Me na yi muku da zafi haka?" Cikin zafin nama ya zare takobi zai gille mata wuya. Mai martaba ya ce, "Dakata, Jarmai." Ɗagowa ya yi da jajayen idanuwansa ba tare da ya ce uffan ba. Mahaifinsa ya ce, "Idan ka kashe ta, ta ina za mu gane daga wace masarauta ta fito, tunda ba ta da kaya masu ba da shaidar masarauta? A ɗauke ta a kai ta kurkuku, a ci gaba da gana mata azaba har sai ta faɗa." Sarkin na dasa aya, wasu murɗa-murɗan bayi suka ɗauke ta zuwa wani kafcecen fili da wasu tsintattun bayi ke ƙangin bauta. Ana zuwa aka kwantar da ita. Wani ƙato mai kuzari ya ɗauki dorina ya fara lafta mata. Tun Zubaina na iya kuka har ta kai ba ta iyawa, sai da bayanta ya yi kace-kace sannan aka ce a kai ta ɗakin hutu. Bayan an kai ta da mintuna 40 sai ta shiga rera kuka mai kunci da ɗimuwa. Kamar daga sama ta ji an ce, "Ki faɗi ko wace ce ke idan ba kya so ki mutu." Ƙoƙarin buɗe idonta ta yi amma ta kasa, sai can ta fara magana a hankali ta ce, "Allah, dukkan abin da na yi maka ka yafe min. Ya Allah, ina cikin wani hali, ka taimaka min. Ya Allah." Bata ƙarasa abin da take son faɗa ba, jini ya fito ta bakinta da hancinta, shikenan bata sake motsawa ba. Allahu Akbar. A gefen sa Ado kuwa zaune yake bisa gwiwoyinsa a gaban mahaifiyarsa. Hawaye yana masa kwaranya, cike da tausayi ta ce, "Adamu, menene matsalar ka in yi maka maganinta in har zan iya?" Kai ya girgiza ya ce, "Inna, ba za ki iya ba." Kafaɗarsa ta dafa ta ce, "To wai wannan abin menene shi?" Ya ce, "Ciwon son Zubaina, na rasa yadda zan yi da kaina. Kullum ji nake yi ina so na taimake ta amma na kasa." Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta ce, "Ado, wai kai ba musulmi ba ne? Baka san kaddara ba? Kai kullum zancen ka Zubaina." Rike kafafuwanta yayi duka biyu ya rushe da kuka yana faɗin, "Ba ni na jawo kaina ba, inna. Na yi ta addu'a Allah ya yaye min santa, amma daidai da rana ɗaya ban taɓa jin sassauci ba." Komawa ta yi ta zauna jabar tana duban Ado, numfashinta na ɗan yin sama-sama, kanta na fusgar ciwo, alamar jininta ya fara hawa. Da Ado ya kula da haka, a rikice ya riƙe ta yana faɗin, "Don Allah in nake yi haƙuri, ba zan koma ba. Ni kaina na fara zargin kaina da wannan batu na Zubaina." Nuni ta yi masa da hannu ya ɗauko mata maganinta. Kamar zai faɗi, haka ya ɗauko mata maganin haɗe da ruwa ya bata, sannan ya kwantar da ita yana mata kalamai masu tafa da nadama. Daga ƙarshe ya ce ta taya shi tsayuwar dare ko Allah zai sassauta masa halin da yake ciki na damuwa. A gefen Jakadiya kuwa babu yadda bata yi mai martaba ya ci abinci ba, amma ya ƙi. A cewarsa ba ya da buƙata har sai yarinyar nan ta faɗi masarautarta, domin idan bata faɗa ba komai na iya faruwa da talakawansa. Dan da a kan shi fitinar za ta tsaya to babu komai.
Misalin ƙarfe 2 na dare Zubaina ta farfado a wani yanayi mai kama da taɓin hankali. Sai da ta yi kuka ta yi kuka, sannan ta ce, "Allah na tuba, Allah ka gafarce ni." Jin haka a hankali bawan da ke tsaron ƙofar ya ce, "Ba tuba ko roƙon gafara ne maslaha a gare ki ba, ki yanke wa kanki hukuncin faɗar gaskiya shine mafi alkhairi a gare ki, in dai ba mutuwa kike so ki yi ba." Tana kuka ta ce, "Na zaɓi mutuwa komai zafinta akan wannan rayuwar. Ba ni da kowa, ba ni da komai, na zama abin gudu ga mutanen duniya, hatta iyayen ciki na sun yi watsi da ni, don haka na san ba ni da amfani ga kowace irin halitta. Ko Malama Asminat yanzu ta ganni ba ta so na, bare Ado. Don haka idan wanda za su cire raina na kusa, ina roƙonsu sai gaggawar raba ni da wannan fitinanniyar rayuwar da masifa ta kai min masifa a cikinta." Shiru bawan yayi kafin ya ce, "Amma ke kam me yasa kike wa kanki fatan mutuwa? Kin kuwa san irin yadda ɗibar rai take da tsananin zafi? Kin kuwa san me zaki tarar a kabarinki?" Sai ta ja kuka mai sauti ta ce, "Ni komin zafin mutuwar na yadda in mutu, na riga da na sallama duniya da mutanen cikinta." Cike da tunani mai sarƙaƙiya ya ce, "Yarinya, ƙuruciya ke cinki, da ba za ki yadda ki furta hakan ba." Sai da ta yi murmushi mai ɗaci sannan ta ce, "To menene daɗin duniyar da har zaka hararo ƙuruciya ke walagigi da ni? Daɗin duniya shine ilimi, iyaye, ‘yan uwa, masoya, dukiya, budurci na da kuma gaskiya ko? To waɗannan abubuwan da na lissafa ɗaya bayan ɗaya duka na rasa su, don haka mutuwa idan kina kusa da ni na shirya." Gami da fashewa da kuka babu ƙaƙƙautawa. Sosai hankalin bawan nan ya tashi, yana mai saƙa lallai Zubaina ba macuciya ba ce, tsautsayi ne kawai ya gifto da ita masarautar Zindar. Bayan gari ya waye, tunda duhun safiya aka tada Zubaina zuwa ɗakin horo. Ga ta tsaye amma ba ta iya tafiya. Cikin sanyin jiki bawan da ke tsaronta ya ce, "Ki wuce, ke ake jira." Murmushi ta yi har sai da haƙoranta suka bayyana, sannan ta zuro hannu alamar ya yi mata jagora. Cikin rashin fahimta ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Saboda bana ganin komai." A ɗan razane ya ce, "Dama ke makauniya ce?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "To me yasa kika ce ba kya gani? Kuma menene yasa kike murmushi?" Ni ma haka na waye gari na ganni bana gani. Murmushi kuwa na tuna labarin Malama Asminat ne da ta ce, "Zubai na ki yi haƙuri, duk lokacin da kika shiga damuwa ki tuna yadda annabawa da sahabbai suka yi rayuwa, sai ki fahimci duniya da abin da ke lullube da ita ba komai ba ne. Shuɗewa suke su zama labari." Gashi yau zancenta ya zama gaskiya, za a kashe ni na zama cikin jerin labaran duniya. Jinjina kai yayi sosai gami da faɗar Allah mai iko akan bayansa. Lallai babu halitta mafi girman tausayi kamar ɗan adam da ke girmama kansa da kansa. Yana ji a ransa da shi wani ne a masarautar Zandar, sai ya jira ya ji labarin wannan ajiya da Ubangiji ya yi a doron ƙasa. A zahiri kuma a tausaye ce, "Sai dai na yi gaba, ki dinga bin sawuna, domin nan akwai shamaki tsakanin maza da mata." Haka kuwa aka yi har suka isa. Bayan ya ba da ita ga uban dorina, ya juya domin yau baya jin zai jure ana dukan yarinyar nan. Bayan ta kwanta, hawaye da murmushi suka subuce mata lokaci guda, wanda murmushin ta yi ne don an yi mata bishara da mutuwa cikin lokacin da baya gaza awa ɗaya. Kukan kuma ta so ta tambayi Malama Asminat, shin akwai wani zamani da mace za ta koma mutum? Ko dai babu? Tana haka sai ji ta yi dorina mai tsananin zafi ta saukar mata gadon baya. Maimakon ihu sai ta ce, "Alhamdulillah." Bawan kai tsaya yana mai mamaki a ransa. Daga gefe kuma cikin kakkausar murya Yarima ya ce, "Uban dorina, me ya tsai da kai?" Kamar ya ce wani abu, amma irin kallon da Jarmai ke masa dole ya ƙara bata fawu. Ta ƙara cewa, "Alhamdulillah." Uban dorina ya saki bulalar da faɗin, "Ba na iyawa, ranka ya daɗe." Jarmai, jakadiya, mai martaba da magajin sarki daga danga da turaki tare suka haɗa ido. Cikin wani yanayi mai tafa da hargitsi magajin sarki ya ce, "Saboda me?" Kafin ya bada amsa, Jarmai yayo cikin Zubai ya sa kafa ya take ta har sai da ta cije leɓe. Cikin wata murya ta ce, "Ya Allah, haka ka rubuto min, haka kake son gani na, kuma na yi tawakkali." Dukowa Jarmai ya ce, "Ke, ba na son rainin hankali, wace ce ke?" "Baiwar Allah." "Ni ma bawan Allah ne, haka duk mutanen da ke gurin nan bayan Allah ne. Don haka zan baki mintuna 2 ki faɗa min ko ke wace ce." Murmushi ta yi gami da rushewa da kuka mai rikice maji labarinta. Da ƙyar ta ce, "Ba na ganin ku, ban san ku su wane ne ba, amma ni ina roƙon ku, shin ku mutanen Bukar ne? Idan ku ne, ina roƙon ku da Ubangijin Muhammad ku raba ni da wannan ruɗaɗɗiyar duniyar kafin imani ya subuce min, domin na fara kai gargara, shaiɗan na min mummunar huɗuba akan in tuhumi Ubangiji na da wannan rayuwar da nake ciki." Murmushi yayi sannan ya ce, "Lallai da filin wasar kwaikwayo ne da sai na ce kin ci maki 100%." Za ta yi magana ya danna mata wani irin mari wanda ya sa ta kaiwa zaune.
Ta gigice tana mai murza kuncinta, bai bari ta gama wartsakewa ba ya ce, "Wace ce ke?" Cikin mawuyacin hali ta ce, "Ba kowa bace ni face baiwar Malam Buzu, kai kuma fa wane ne? Me na maka da zafi haka?" Ji yayi kamar ya sa ashana ya ƙone ta, saboda shi abu biyu ne mafi tsana a gare shi, rainin hankali da kuma zalunci. Yau gashi yarinya karama na son masa wasa da hankali. Bai yi aune ba sai gani yayi ya shaƙo wuyanta da hannuwansa biyu yana mai faɗar, "Nawa suka biya ki? Ina Husaini? Daga wace masarautar kika fito?" Harshenta na harɗewa ta ce, "Ban san komai akan tambayoyinka ba, hasali ma ban da alaka da sarauta." Wani gurnani yayi ya ce, "Saka idonki a nawa." Cikin halin tsanani ta ce, "Sakawar ba shi da amfani, domin Allah bai yi min arzikin ganin komai ba face duhu." Sassauta shakar da ya yi mata yayi, sai bawan da ke tsaron ƙofa ya danno da gudu, hawaye yana ɗigar masa, ya ce, "Ranka ya daɗe, a bibi labarin yarinyar nan, a daren jiya kaɗai na ga abubuwa masu tarin al'ajabi tattare da ita." Yana dasa aya, magajin sarki ya taso a fusace ya daddalla masa marika, kana cikin hargagi ya ce, "Wani alkawari suka yi maka idan sun ci masarautar Zindar da yaƙi? Me za su baka da har zaka ci amanar Zindar?" Gurfanewa ya yi a ƙasa yana mai faɗar, "Allah ne shaida ba ni da yarjejeniyar komai da wannan yarinyar, amma a jiya kaɗai na fahimci tsautsayi ne ya jefo ta Zindar, kuma na san ku masu adalci ne, shi yasa na yi yunƙurin faɗa muku gaskiya." Zai ƙara dukansa mai martaba ya ɗaga murya yana faɗin, "Dakata Ciroma." Wani irin kallo jakadiya ta yi masa kafin ta ce, "A'a mai martaba, ka bar Ciroma ya yi aikinsa domin yana kan daidai. Idan muka biye wa tatsuniyar bawanmu da yarinyar nan, ko tantama ba na yi, tarihi zai maimaita kansa a masarautarmu." Tunda ta fara magana gaban Jarmai ya faɗi. Idansa na hararo masa lokacin da Ciroma ya kawo Zubaina, yayin da zuciyarsa ta shaida masa lallai akwai kutun gwilar da ake sakawa a Zindar. Mai martaba kuwa shiru yayi kafin ya ce, "Zancen ki gaskiya ne jakadiya." Da sauri Jarmai ya ɗago ya ce, "Allah ya ja zamanin sarki, shin za a iya bar min binciken wannan yarinyar nan da kwana 2?" Sai da shiru ya ratsa sannan mai martaba ya ce, "Jarmai, har gobe kai yaro ne. Baka gama gane irin tuggu da kaidin abokan gaba ba, don haka faɗan ba naka ba ne." Zai yi magana Ciroma ya saurin cewa, "Sadakata mai martaba, mu masu biyayya ne, ka faɗa abin da kake gani zai kare martaba da lafiyar talakawan wannan masarauta." Sai da waziri ya murmusa sannan ya ce, "Ina mai ba da shawara a canja bawan da ke kula da ƙofar ƙangin bauta kafin mu gama tattaunawa akan wannan tuggun da ake marɗa mana." Murmushi mai martaba ya sannan ya ce, "Mun yi amanna da shawarar waziri. Ciroma, ka yi ƙoƙari ka sa mana wanda kake ganin ya dace ya tsare mana ƙofar ƙangi." Wani showmin murmushi ya yi. Suka yi musayar ido da jakadiya ta kashe masa ido ɗaya. Kana a zahiri a hankali ya ce, "An gama, ranka shi daɗe." Shi dai Jarmai tuni ya sha jinin jikinsa akan wannan al'amari, domin ko tantama baya yi su waziri sun san komai. Da haka dai aka canja mai tsaron ƙofar ƙangin bauta. Jarmai ya yi cikin gida yana mai shan alwashin ganin wannan ƙarshen badakala bayan kowa ya kama gabansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi